Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ko kasance tare da mu tun daga lokacin da aka gabatar da sallar janaza ta Malam Ahmad Ibrahim Bamba a masallacin Darul Hadith wanda ke cikin unguwar Tudun Yola a garin jihar Kano. Yanzu kuma wannan guri ne da kuke gani makabarta ce ta Dandolo, inda ana aka nakalta cewa za a binne malam a gurin. Muke gurin kai tsaye inda muke kawo muku a wannan mashahida ta binne wannan bijimin malami na duniya, wato Sheikh Ahmad Ibrahim Bamba, wanda da yawa suka fi sani da Dr. Ahmad BUK, wanda malami ne da ya shafa sama da shekaru 31 wajen koyar da al'umma da ƙoƙarin fahimtar da su yadda za su fahimci hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda malami ne wanda Allah ya riga ya azurta da ilimi wanda ake iya cewa baina biyu, bainar wayewar zamani, western world, na ma'ana western education, da kuma abin da ya shafi a ilimi na musulunci, wanda Allah subhanahu wata'ala ya hukunta cewa wannan rana ta Juma'a wadda take 7 ga wannan wata, wadda wannan rana ta Juma'a wadda take 7 ga watan 1 na shekara ta 2022, ta ce ranar da Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ran wannan malami zuwa gare shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da komawa zuwa gare shi muna masu farin ciki a kuma cikin ranaku wanda suke masu daraja, ya kuma gafartawa Sheikh Ahmad Ibrahim Bamba, ya sa ayyukan alkhairi da aka yi shekaru da shekaru ana yi su zama hadiya zuwa ga aljanna. Naku a kodayaushe Abdullahi Amdaz Excellency nake tare da ku a daidai wannan lokaci. So kamar yadda kuke iya gani, ba za mu iya hakaice muku cewa iyakacin adadin mutanen da suke zuwa ba kenan. Iyaka abin da kuke iya gani shine nima iyaka abin da nake iya gani. Alhamdulillah. La hawla wala quwwata illa billah. Wannan ita ce a makabartar Dandolo da ke cikin jihar Kano, wadda aka nakalto cewa a nan ne za a binne ainihin doctor a cikinta. Yadda kuke gani a gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina ya yi ɗan da al'umma kala daban-daban, ciki daga wajen jihar Kano, ba ma iyaka wannan jiha ba, za mu iya cewa ƙasa baki da iyaka ganin ka al'umma ne kake iya gani wanda ba za ka iya cewa ga daga inda suka zo ba, wanda kuma ba za ka iya cewa ga daga inda so kasance a wannan waje ba. Wannan hanya da kuka ga na kalla ita ce hanyar da muke sa ran cewa a ita ne za a biyo da malam zuwa ga inda zai zamo shine makwancinsa. Har yanzu dai ana zaman dakon jiran kawo a gawar malam zuwa ga inda za a binne ta, wanda take makabartar Ɗandolo da ke cikin jihar Kano. Muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta malam ya kuma sa aljanna ce makoma, albarkacin abin da aka daɗe ana karantarwa shekaru aro-aro, wanda ni ma ina ɗaya daga cikin ɗalibai wanda suka zauna gaban malam suka yi karatu, kuma ɗaya daga cikin ɗalibai wanda suke nakalta karatukansa a kowane irin yanayi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa aljanna ce makomarsa, ya kuma ba mu ikon aiki da abin da ya daɗe yana koyar da mu shekaru.
Ta can ina ga za su biyo. Kada dai ku manta, kuna ganin wannan live ne kai tsaye daga makabartar Ɗandolo a cikin jihar Kano, inda za a binne a Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, sanannen malami na hadisi wanda Allah subhanahu wata'ala ya hukunta wannan rana ta Juma'a 7 ga watan 1 a shekara ta 2022 ta ce ranar da zai koma zuwa gare shi. Muna dai kai tsaye daidai gurin da ta nan ne za a biyo da wannan gawa ta malam domin a sada shi da gidansa na gaskiya.